Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan channel tamu mai albarka ta MB Online TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ya kai ɗan uwa, ka danna subscribe kuma ka danna liking tare da ƙararrawa. Idan kuma wannan shine zuwanka na biyu, to ka danna liking kuma ka yi sharing domin samun sababbi karatuttukan mu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode. Ya kai ɗan uwa, a wannan bidiyo za ka saurari karatu na Malam Yakuba Ismail wanda mutane suka daɗe suna nema. Wani karatu ne, wato karatu ne da ya yi shi a birnin Zazzau, gidan Alhaji Abdullahi Daula, wanda karatun yake bayani akan wata aya ta cikin Suratul Baƙara ta mutanen Banu Isra'ila wanda suka yi alƙawari da Allah cewa ya aiko masu da shugaba za su je su yaƙi, wato alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim. Amma bayan Allah ya amince masu ya turo, sai suka yi mene? Ya ɗan uwa, ka saurara ka ji menene ya faru.
منه إلا قليلا منهم.
Ubangiji ya ce mu kalli abin mamaki, suna jerewa bakin wannan kogi, fasharibu, sai suka kama shan ruwa. Duk wanda ya haka ya saka abin iba ya ebo bulbul bulbul ya koshi ya bari. Suka karya dokar Ubangiji. Allah ya ce illa qalilan, sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Aka ce su 80,000, amma wanda ba su sha wannan ruwa ba mutum 313. 80,000, kaga 70,000 da 90,000 da kaza da kaza sun sha ruwa. Wannan yanzu da za a gwada mu, mu ne za mu haye ba za mu haye ba wanda ya sani. Shi muna da hadari a gabanmu. Kowa wanda kuma ya bi umarnin Allah nan da ya ɗan ebi tafin hannu ɗayan ya kara ya haɗiya ya haɗiya sai ji ya ƙoshi, har ma ga guntu sai bai dokinsa. Wancan kuma ya sha ya sha kishirwar ta ki mutuwa. Shi yasa suna shan ruwa, me ya faru?
فلما جاوزه هو
Lokacin da suka tsallake ruwan bayan sun sha,
والذين آمنوا معه
da masu imanin da suka ce a roƙo yaƙi za su iya,
قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Aka ce to wannan kamar magana ce ta munafukai. Allah sa nan ba munafiki. Allah ya raba mu da munafurci kuma ya kare mu daga sharrin munafukai, dan su ne hatsari cikin al'umma. Suna shan ruwan nan ne zuciya ta karaya. Duk girman jiki ko zuciya ta kare shi kenan. An ce 4,000 ma suka ware za su yi tawaye hidi a koma gida. Ina masu ce a kwama a kwama, in kwama wata zo sai kai riddan baka san fitina ba. Karfin imanin sahabbai, annabi ya haɗa su yake ce musu la tatamannau liqa al'aduwi, ya ce ku daina burin haɗuwa da abokan gaba, ku tambayi Allah zaman lafiya. Fitina abar gudu ce. Kuma ka auna wannan, kai da matarka in ba kwa zaman lafiya ya kake ji? Ba daɗi. To ina a ce garinku ko ƙasarku? Kullum ka nemi zaman lafiya, shine babban arziki. Lafiya, zaman lafiya. Kamar yadda manzo Allah ya biyo sai dan uwansa babban sa Abbas addu'a ta cewa babu abin da ya kai addu'ar lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu ita. To su suka roƙo, amma me suka ce a ramma?
قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Suka ce ina yau kan ba su da ikon yaƙi da wannan kafiri da rundunarsa Jaluta. Eh, an ce wannan iya cikin wanda Qur'ani ya kama sunansa a fili. Ka san Qur'ani ya ba mu wata babbar tarbiyya wadda gaskiya magana ba ma binta, ba ma binta. Dalili na duk daga Bakara hannasa Allah bai kira sunan kowa ba sai mutum bakwai a kafirai. Me dalili akai haka? Hikima ce ta Allah ai. Musamman ma kamar iyayen namu malamai masu da'awa, in kana abin ka, in ka yarda da abin da kake, ba ruwanka da wani. Dan duk irin raddin da za ka yi ko zagi ko wanne ne, shi dai ba yadda zai ba, kai ma ba za ka yadda ba. To yi shiru kai naka ko. Kaga misali duk Qur'ani Allah bai kama sunan kafiri ya faɗa aibinsa ba sai ƙwaya bakwai kawai. To mun samu ɗaya yanzu Jaluta a bakwai, yaura nawa? To shine Qur'ani ce bi Jaluta wa junudihi. Allah ya kawo sunan Jaluta. In an jima ma malam zai kuma jan suna a maimaita mana shi.
In mun je wata sura, jiya ma mun karanta surar nan, suratul Qasas. An faɗi guda uku a cikin kafira. Akwai Fir'auna. Ko nan ya san Fir'auna ko? To Qur'ani ya faɗi sunan Fir'auna har sau 74. To shine na biyu. A bakwai mun samu nawa? Akwai wazirin Hamana, akwai Ƙaruna, huɗu, akwai tabbat yada Abi Lahabin, an zo mana da Abi Lahabi, nawa? Akwai Azara wadda aka ce shine ya riƙe Annabi Ibrahim amma ba mahaifinsa ba ne. Akwai kuma Samuriyu, nawa kenan? To daga su ba sunan wani, sai dai a maka ishara ko nuni, amma in Allah ya ba da labari akwai hikimar da ta sa, saboda mu 'yan gata ne, mu al'ummar manzon Allah, ta hanyar da za mu samu rahamar Allah ya danka mana ita, sai dai karambani irin na bil adam. Kuma wannan harshe abin kulawa ne, a kula da harshe. Ba abin da zai kai dan adam fitina irin harshe. Yasa manzo Allah yake cewa fal yaqul khairan, ko ka faɗi alheri ko ka shiru. To Allah ya sa mu gane. To shine suka ce ina
قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Suka ce yau kan ba su da ikon yaƙi da wannan kafiri da rundunarsa.
قال الذين يظنون.
To daga ciki akwai 313 nan da suka ɗan kurɓi ruwa, suka bi ka'ida ta Ubangiji. Har masana ma sufaye sun magana akan yadda ita kanta duniyar in ka matsa da neman romanta, to kai ma sai ka zama irin wayannan da suka sha ruwa suka cika ciki. Kaga ba su haye ba, kai ma an kace sai ka biya roman duniyar nan, to wallahi ba dole ka karɓi da ita lafiya ba. A bi ta a sannu haka take, sai ka dilmiye cikin fitina. An ku ka bi ka'idar wannan kaɗan ɗin da suka bi, kai ma ka ci ribar rayuwarka. Allah ya ce sai ga wa'yancan 'yan kaɗan, Allah zai bi 'yan kaɗan da yabo, ba za a ƙara hira wa'yancan ba, an gama da su. Allah ya ce qala allazina
قال الذين يظنون.
Sai suka faɗa waɗannan da suka yi yaƙini suka sakankance
أنهم ملاقو الله.
cewa lalle akwai ranar haɗuwa da Allah, akwai hisabi, akwai sakamako yana nan tafi.
كم من فئة
Sai suka haɗu ya su ya su suke shawara, suka ce ‘yan uku dakata, sau nawa aka samu daga jama'a jama'an nan ‘yar ƙanƙanuwa ta rinjaye wata jama'a
قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
La ilaha illallah. Suka ce sau da yawa, sau da dama an samu jama'a ‘yar kaɗan ta rinjaye mai yawa, amma ba da ƙarfinta ba ne, bi iznillah, bi iznillah. Allah baya son cika baki. Eh, a rinka tawaru, za mu ji Allah ya taimake su a dalilin wannan. Man tawara lillahi rafa'ahu Allah. Saboda haka suka ce da yawa an sami irin wannan. Don haka duk da mu ƴan kaɗan ne.
والله مع الصابرين.
Suka ce ku zo mu yi haƙuri mu ji, wallahu ma asabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Kaji bayan Allah suka ce Allah iya tare da masu haƙuri. Wannan babbar magana ce, saboda shi haƙuri yanzu ba mu da shi, ya mana tsada. Ka san duniya yanzu komai yayi yawa, amma imani yayi kaɗan, haƙurin yayi kaɗan, gaskiyar te kaɗan, amana te kaɗan. Ba za a ce babu ba, eh, amma nadiran ba a hukunci da shi. Haƙuri ba mu da haƙuri yanzu. Shi kuma shine babban tushe, shine babban arziki, shine yake sa a ba a sannu a sannu, kamar yadda aka ce at-ta'ni min Allah, komai na Allah sannu sannu. Amma mutumin yau hatta tuke-tuken nan da muke ake hadari, duk rashin haƙuri da ya ja mana. Kullum sai an mutu saboda rashin haƙuri. Ba mu da haƙuri yan uwa. Kai ba haƙuri, matar ba haƙuri, makocin ba haƙuri, sarkin ba haƙuri, wan ba da haƙuri, ƙanin ba da haƙuri, har ka ji mutum na ni za wanke ƙyale. To kai waye? Waye kai? Sai an maka ka daure, kai ma an kai aka daure, sai a da zauna lafiya. To yanzu misali nan da mu muka zauna, manzan Allah ba haushe da sabon kace masa ina kwana, sai ce lafiya. Ya haƙuri? Ya ce haƙuri sai ma'aiki. Ba haka muke cewa ba? To mu duba, in kaga annabi ya fushi an taɓa Allah ne. Amma ko me za ka masa, rigarsa ka kama ka yaga, ca kai kaza, bai san maka yi ba. Saboda me? Akan gaskiya ake. Yana fishi manzon Allah. Za ka ji Ƙur'ani ya zo an ce Yahuda sun ce annabi lasta mursala, Allah ya ce isbir ala ma yaquluna wa zkur abdana Dawud zul aid. Allah ya ce ya haƙuri ya Rasulullah, tuno annabi Dauda ma abocin ƙarfin ibada. Wata ranar sai ya ɓaci, Allah ya ce fasabir kama sabara ulul azami minar rusul. Akwai ran da annabi ransa ya ɓaci an taɓa Allah, Allah ya ce fasabir li hukumar rabbika wala takun ka sahibul hut ya Rasulullah. In muka duba an je dutsen yaƙin Uhud, fitina ce fitina, al'amura suka canja. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho sai ga gawar sayyidina Hamza, babban manzon Allah. Hankalin annabi ya tashi. Annabi ya duba gawar Hamza, iya ce wadda kafirai suka masa musula. Da abu ya zo sai su tara hankalinsu, sai su tara hankalinsu su koma ga Allah. Dan lokacin da larura ta same ka, ɗanka ne ya mutu, kaza ne ya faru, asara aka yi, maza sai kace bari kai ruhur gun yan sanda. Aka zo za a yi jaje, yi haƙuri, kace a'a, ka ɗiɗɗirka a sha, ka bi duk dalilan nasarar ka babu, sai ka da kace ba komai, na bar wa Allah. To a nan kayi aikin banza. Da farko ɗin nan asabaru inda sadamatul ula, a nan ne za a samu ladan haƙuri. Eh, saboda haka su ne tara masu muhimmin lada, aka ce kuma da haƙuri kan barin sabo. To amma haƙuri iya da ɗaci, iya da wahala, iya da yanayi mai wahala. To wannan zuciyar kuma ita ce babba.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا قالوا ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Amin. Amin. To shi haƙuri aran ma ya kasa nasa, kun gani. Ya haka ne mana, shi ya ɗan gaji ne yake so wai maza maza a kai gaba ya huta. Ni kuma na fi son a ɗan ja a tafi da shi, ko 12 muka kai a dama mun ce albarka muke nema. Kuma wannan zama ne na farko. In Allah ya raya motar ya ce ya zo na an yi kwana 2, sai a zo a yi. Allah ya lamance mana. Eh, to amma tunda addu'a ya ja, maimaita mana ita.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا قالوا ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Amin. Amin. Su 313 za a bi su da kallo, ɗan kaɗan ne masu albarka. Dan manzala da zai fita Badar sai da ya ambace su, ya ce a ƙirga mu nawa ne, aka ce mu 313 ke adadin mutanen Ɗaluta, sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce walan ma barazu, an yi mubaraza, an ga juna, kafirai ga su rinduna kamar hadiri ya taso, su kuma ga su ƴan ƙilla. Sai suka ce to kun san me zami, mu tsaya mu yi addu'a. Eh, addu'a ko lokaci biyar, wani hadisi ya gaya mana cewa in mun yi an karɓa mana. Addu'a lokacin kiran sallah, lokacin tada ikama, lokacin saukar ruwan sama, an haɗa hadiri ana ruwa. Shirar duniya a batta, rediyo ce ku kashe, ku ɗaga hannu ku yi addu'a, ƙofar sama ta buɗe. Addu'a lokacin yaƙi na gaskiya, ba kururuwar Iblis ba. In kun yi sahu sahu ka annahum bunyanun marsus, kamar yanzu ma sai da suka zo suka ja layi, me suka ce?
قالوا ربنا أفرج علينا صبرا
Suka ce ya Ubangijinmu, kun ji sun nemi haƙuri ko? Sai da shi ai. Suka ce Allah ka zubo mana ruwan haƙuri,
وثبت قدامنا
ka kafe diga-digan mu kan gaskiya. Mun zo ga mu ga arna, za mu koma dubuya, Allah kar ka yadda mu juya. Ya saboda iya cikin manyan laifuka tawallayo mazahabi. An ce in an je yaƙi, manzo Allah yana gaya sahabbai, ba ja da baya, ba gudu, ba kashe mata, ba yara, ba kaza, ba kaza. To aka ce a iya gudu, amma suratul Anfal ta ce za a iya gudu sharidi biyu, illa mutaharrifan liqitalin law mutahayyizan ila fi'atin, amma in ba haka ba faqad ba bi garbi min Allah. Sai aka yi haba, tsaya arnan me tsaya ku buga, in ya kashe ka kai shahada. Shahidi ku aka ce an ba su abu biyar, ba a bai kowa ba su. Shahidi ya mutu ba a marwanka, ba a masalla, ba a malli kafani. Shahidi bai barin duniya sai an nuna mar gidansa na aljanna. Wani kaulin ma ka ce ai shi shahidi Allah ne yake karɓar ransa ba mala'ika ba. La ilaha illallah.
Yasa ga annabi shahada yayi, Abubakar shahada yayi, Sayyidina Umar shahadi, manzon Allah gubar da ya ci a Haibara ta bai shi shekara 4. Matsafi ba kyau. Yasa aka ba mu zikiri, aka ba mu ainihin wato ta'awiz, neman tsari, ka tsaya ka jajirce, saboda akwai shekarar, akwai larurar da in aka maka ita sai ka shekara 30 a jikinka. Sai da na Umar yana jam'in sallah, ne liman, wani ya zo da lauje ya huda marmararsa, in an ba shi nomo ta mara zai fito, shahada yayi. Sayyidina Usmanu shahada yayi, yana gida aka fito aka masa yankan rago. Sayyidina Ali shahada yayi, ya zo ya tattahi mutane sallar asuba, yana amirul mu'minin, yana so i gama nutsuwa ya nafila ya kira sallah, ashe matsiyacin ya zo. Manzo Allah ma ya hau mumbarinsa a Madina ya huɗuba, ya ambaci Annabi Salihu, ya ambaci taguwar Salihu, ya ambaci Kudaru wanda ya kashe taguwar, ya ce a shakan nas, talaka ɗan wuta, matsiyacin al'umma, ya ce daga kansa ba za ku sake ganin talaka ɗan wuta ba sai wanda zai kashe Sayyidina Ali. Shahada suka yi. Haka sahabbai suke. Mutum zai mutu ya dinga kuka, a ce menene ne, ciwo ne, ce a'a, na je yaƙi kaza, na je yaƙi kaza, ga zan mutu a gado. Saboda yana ganin ladan shahada ya fi komai. Wata ran za a fita jihadi, Abdullahi ya dinga buya. Wani sahabi ya ce kai ya kake ta buya? Ya ce ba na so manzon Allah ya ganni, in ya ganni za ce zauna sai kun dawo. Ya ce ni yaro ne. Ya ce ni ko so nake yau Allah ya sa in na fita ba zan dawo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kun ji su fa. Ko yanzu shahada haida ta kan gado ko? Haida ta gado. Eh, akwai ta gado. Eh, manzo Allah ya ce mutumin da ciwon ciki imur da shi mutu za a ba shi shahada. Gini ne ya faɗo shahada ce. Ruwa ne ya cinye ka shahada. Wuta ta kona mutum shahada ce. Kai kana gidanka ma barayi su hauro su ce kawo kuɗi ko ranka shahada kai. A tare ka da matarka za a ci mutunci ka ce ba a yi saba wallahi. A kashe ka shahada ce. Mace ta zo haihuwa kwananta ya ƙare sababil wulada, ita ma shahada ce. To irin wannan shahadodin suna da yawa. Amma waccan babbar wadda manzon Allah da Qur'ani zai zuga sahabbai sai da ya ce Muhammadur Rasulullah. Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, sai ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Babbar magana kenan. Yasa yanda za a shiga magazi yaƙe-yaƙen manzan Allah nan za ka san su waye sahabbai, waye manzan Allah a iya wannan layin kur. Sai da annabi ya su yaƙi 32, kuma da shi za a fita. Sai da ya tura su 48 wanda bai je ba, ba sa fita da wasa. Warewa aka ce yaƙin manzan Allah ba irin guda biyar saboda sun ƙunshi darussa dabban mamaki. Na farko shine Badar, tunda da shi aka ɗaukaka Islama, kuma shi asalinsa ba da yaƙi faru ba, duk da manzo Allah ya yi mafarki ya ga duk abin da zai faru an nuna mar, amma su sahabbai yadda aka tafi a waje a haka suka zauka. Cewa kawai annabi ya ba su labari cewa ga Abu Sufyanu da mutum 20 ya ebo jari maɗuɗu zai je shan kasuwa. Kamar ne yanzu 'yan kasuwa ma za su ce na kara wannan ya ce wani ga miliyan 2 na, wani ga miliyan 5 ɗina, in kaya sun zo a warware kuma. To haka aka tara marhi ne shugaba. To kuma su sahabbai suna maka wani mayafin sawa ba shi da shi, amma a maka fa mai kuɗi ne, ko bai sai ya je ewo ba, shi ma ba za a bari ba in yaje. Haka ce to an ba da izini a je a ƙwace wannan dukiyar da suka zo da ita. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina waɗanda ya samu, wani yana baccin rana ma bai sani ba, wani ya fita kaza bai, saboda haka aka samu yan kaɗan mutum 313, wasu ma ba takalmin sawa. Dokin da za a hau ƙwaya biyu ne, takobi ƙwaya biyu, silkensa takwas. Aka samu raƙuma da za a hau saboda tafiya ce ta sahara, raƙumi 70. Shi ma aka rasa to ya za a yi, ya ka ce to abin da za a yi, duk raƙumi ɗaya mutum uku, in ka hau sai na ja ka, in an tafiya mul 2 mul 3 sai ka sauko ni ma kuma na hau, saboda na gaji ga yanayin rana, ga duwatsu, ga kaya. Aka ware wa manzon Allah guda ɗaya ce lala, ni ma sai dai mutum uku. Hakan ko aka yi, yace ni ma sai na ja sannan ni ma a ja ni. Kun ji shugaba.
Bil mu'minina ra'ufur rahim. Haka Allah ya zuga manzo ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum, ma'ana shadidun alaihi shaqun alaihi. Duk abin da zai ba mu wahala annabi baya so.
Annabi.
Harisun alaikum, cike ike da kwaɗayi, ya za mu samu rahamar Allah. Ya kace bil mu'minina ra'ufur rahim sallallahu alaihi wasallam. To shine aka fita ba da niyyar yaƙin nan ba. Abu Sufyan ya samu labari, masanin hanya ne, ba zagiyar kogi ya wuce, amma ya aika maka, ɗan maka suka ji za a zo a ƙwace musu dukiya, suka iyo hawa. Nan in ka kalli manzan Allah doki biyu ne, in ka kalli rundunar maka doki 800 ne. Ina faɗa zai yiwu? Nan takobi biyu ne, nan doki 800, duk mahayinsu sadauki, abin nan soja ne na yaki, kowanne bayan takobin yana da safiya. In ba ikon Allah ba ya za a yi wannan abu ya yiwu? Raƙuman da za a yanka ma guda ɗari nawa ne? Ga mata masu dafa giya, ga masu kaɗe-kaɗe ai ziga. Abu Jahil ma aka gaya mara dukiyar ku ta tsira, shi sarkin ku ya kaza, ku koma. Yace la, sai mun je Badar mun kecere ni, mun gaya duniya mu ba matsorota ba ne, sai mun je mun sha giya, mun yanka raƙuma, mun yi kaza. Shi yasa Allah ya ce in tastaftihu faqad ja'akumul fatahu. Ku je ku gani, ashe ba za su koma ba yan kare. Rasulullahi fa. Amma saboda annabi ya san Allah, ba a wasa da Allah. Duk da wannan bai sake ba, yana tafiya tsaya ya tsaya, aka ƙirga sahabbai, aka yi shawara cewa ya ce to Allah ya mun alkawari, imma iru imma nafiyar, ko waccan jama'ar da za su yake mu ko wannan dukiya, ɗayan biyu fa sai Allah ya ba mu ihe da da'ifatai ne. Sahabbai sun fi son a samu kuɗin saboda ba su fito da kayan yaƙi ba, yaƙi ku dole sai da ɗan dabarun ka, amma ya za a yi? Saboda haka manzo Allah yake iya tattauna da sahabbai, wannan ya ce mar kaza, wannan Miqdad ya ce ya Rasulullahi, ai ba fashi, yaƙin za a yi, kuma wallahi mu ba za mu gaya maka kamar yadda sahabban Musa suka gaya mar ba. Sun samu kansa a irin wannan fitinar, amma suka ce wa Annabi Musa fa zahab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Wallahi in ka ce wuta wuta za mu shiga, in ka ce ruwa ruwa za a shiga, in ka ce mu yanka kanmu za mu yanka kanmu. Sahabban manzon Allah. Yan uwa, mu daina wasa da rayuwarmu, gaskiya ɗaya ce, kada ganin neman tuwo ka hallaka, dan da hayaniyar ta neman tuwo ce. Allah ya ganar da mu. Aka zo wannan yaƙi ne mai ban ta'ajibi. Manzo Allah da ƙarshe dai da Allah zai nuna mana a suratul Tauba, sai aka kwahe mu yanzu gaba ɗaya an kai mu can. Dan Qur'ani ce ku je ku duba ga su can, izantum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa wa rakabu asfala minkum. Allah ya ce to amma ba mai alkawarin yaƙi ba, walau tawa'atum laka talaftu bil mi'ad. Allah ya ce na yi hikima ne da ya kari Allahu amaran kana mafa'ula. So muke mu aje tarihi ga duk mai imani yadda da Allah. Nasara tana gurin Allah. Kafirai sun gama cika baki, sun ga abin kuma da aka zo ma sai Allah ya aje hikimarsa. Duk yawan rundunar kafiran nan su 1000, amma sahabi in ya kalle ya ce ya Rasulullahi, ni na ganin ma ka gasa can ko su 70 ne, ni na ganin ai wannan Allah da za mu yi nasara a kansu, saboda ya ai shi kuma su 300 ne. Har ne shi ma sai ya duba sahabban manzo Allah ya ce ah, shi ai wannan mu 1000, wannan mutum 40, ai yanzu nan za mu wasu kamun kaji da waɗancan zama a yi rigimar, kowa yana ji ƙarfin jiki. Allah ya ɓoye hikimarsa. Eh, manzo Allah yana addu'a, ya hayya qayyimu bi rahmatika astagisu. Addu'a yake, addu'a yake, saboda annabi ya san Allah. Ya Ubangiji, waɗannan da na fito da su in aka kashe su an daina bautar ka a bayan ƙasa. Ya Ubangiji, waɗannan mayunwata ne, ka ciyar da su, tsirara suke, Allah ya musu sutura. Addu'a yake, sai da na baka ci mage da kake Allah ta isa ya manzo Allah, Allah ya karɓa maka. Mayafinsa ya faɗi ya famar, ya ɗaga hannu haka, wallahi sai da aka ga gashin hamatar manzon Allah. Ba a wasa da Allah. Sai can ya miƙe yana marmahi, yana sayihu jamu jam'u wai wallu na dubur.
Annabi.
Allah ne ya ce kai haƙuri, iz tastagisuna rabbakum to fastajaba lakum anni mumitukum bi alifin. Allah ya ce Jibrilu, kai ne shugaba, je ka ebo rundunar mala'iku guda 1000 ku sauka gurin manzon Allah. Mala'ika ɗaya ya isa, amma saboda girman manzon Allah, wallahi ɗaya ma ya fi ƙarfin duniya. Mala'ika Amma sai ga Jibril a damar Annabi da mala'ika 500, a hagun da 500, Mika'il ne shugaba. Iska ta turnike, ta turnike, sai mala'iku su sauka, kuma kowanne da dokinsa in garma, ga takobi ya zare, ga ɗan rawaninsa ya naɗa, ya iyo shiga irin ta Zubairu bin al-Awwam, ɗan uwan Annabi ne. Suka tsaya a fili suna huci. Eh, manzon Allah fa. Suka ce, to Ubangiji, ga za mu faɗa da ɗan Adamu. Shi ɗan Adamu ina ake duka ne ya mutu? Ba mu sani ba. Mala'ika kenan. Allah ya ce in kun je ku riƙa dukan gu biyu, fadribu fawqa al'anaq wadribu minhum kull banani. Aka zo, la ilaha illallah. To wannan yaƙin za a yi hirarsa, wallahi sai rana ta fito, ya ishe mu karatu. Yasa da aka gama jihadin, Annabi ya rasa sahabi 14, amma saboda abin da ya faru na alheri da taimakon Allah a Badar, Annabi sai da ya kwana 3 zaman yi wa Allah godiya. Ana son mu ma mu yi sujudu shukuri. Ana bin ka bayi sai Allah ya biya ma. Zauna ka gode wa Allah. Baka da lafiya sai lafiya ta samu, yi wa Allah godiya. Baka da gida, yau ga gida, zauna ka yi wa Allah godiya. Haka ake buƙata. Eh, matarka da ciki sai ta aihu kalau, shiga ɗaki kai nafila, Allah na gode ma. Sai ila in shakartum sai ta karo mana godiya. Manzo Allah zama i kwana 3, ran kwana na uku ya miƙe, sahabbai suka miƙe, aka ɗaura sirdi, suka bihi ya tafi wannan rijiya Kalib inda Hassan ya mar waƙa ba lokaci. Manzo Allah ya leƙa rijiya saboda sa Abu Jahil na ciki yan kare. Ya kira ya ce, kai wani dan wani, ya Shaiba dan Rabi'a, ya wani, kada waje dama wa adana rabbuna hakka fa hal
Allah.
Wai.
Allah saka, Allah saka, Allah ƙara imani, Allah ƙara imani, Allah ƙara imani, Allah ƙara imani. Inna lillahi wa inna
Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah,
sallallahu alaihi wasallam.
kana hira da mushe.
Imani, Allah ƙara imani.
Ya ce, ya Umar, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara imani.
To Allah sa mu gama lafiya. To yaƙi na farko kenan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai ka karanta Uhudu. Uhudu kuma Allah ya zo ya kawo jarrabawa.
La hawla wala quwwata
Kafirai su 3,000 suka taho Madina, suka ce sai ta koma toka. Sahabin Annabi su 1,000. Shirin duk da za a yi an yi, har ma an fita aka janye mutum 300, shugaban munafukai. Annabi saura su nawa? 700. Ya raba gida biyar al'ummarsa, ici to ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, masu kibiya yanan za ku yi kaza. Ya ebi mutum 50, ya ce ku hau dutsen nan, idan muka yaƙi kuka ga tsuntsaye sun zo suna cinye naman mu, kar ku sauko. In kun ga mun yi nasara, ba ruwan ku, mun neme ku. Da farko ku Allah ya ka taimako. Laqad sadaqakum Allahu wa'adahu iz tahsunahum bi izni hatta idza fashiltum. Dan kafiri, tutar kafirai sai da aka samu mutum 12 ya riƙe ta bata ruku ba. In ka daga sare ta za a yi. Sahabbai suka yi rawar gani, sai da aka samu saɓani, an karya kafirai sun iba da gudu, ana ɗiban ganima. Sai na kan dutse suka ce, a alganima talganima, ai an gama nasara. Yace Annabi sai ya kar a sauka, sai zuciya ta rinjaye wasu a sauka. Khalid bin Walid bai musulunta ba. Allah ya ƙarfafa kafiran, ya kewayo da al'ummarsa, suka sadda guntun na kan dutse, suka gama. Kafiran suka juyo, saboda Annabi ya ce kar a yi, aka yi. Wannan jarrabawar ta zo. Yanzu yan uwa mu saba saba umarnin Annabi, mu ce za mu zauna lafiya? Ta yi kar ku sauko. Wallahi dalilin wannan yanzu yanzu nan sai da aka yi sahabin Annabi 70 yankan rago. Duniya ta yi tsit, fitina ta fitina. Tare da abun an ga ƙoƙarin manzon Allah ba, mu'ujizozi sun bayyana, kowa ya karanta zai ga ya aka yi. Irin su ainihin Katada, ido aka sare mar ido sanan ya fice kar ibada yayi, ya tafi nema, jini na zuba, ya ɗauko ya zuwa manzo Allah. Annabi ya ce ilika mar, har ibar duniya bai ciwon ido ba, idan ya fita. Amma duk da wannan, bayan an gama, shi ma manzo Allah ya zauna ya kalli sabai, ina wani? Ce babu ya manzon Allah. Ina wani? Shi ma babu. Ina wani? Babu. Ina wani? Har ya tambayi wani sahabi Hanzala, mai rubuta mar wahayi ne, matashi, ce ban ga wani ango ba, saboda yau za a fita, shi kuma tun jiya an ɗauro mar aure, shi da amaryarsa a ɗaki. Sai ya ji ana dela, Ya khairin lahi irkabi, fiyayyen Allah ku fito. Sai ya ce ikalla amarya, ya ce in ban da biki aure. Wai kaji mazaje. Ya ce in ban da biki aure, ya tafi neman na aljanna. Annabi ya ce ban gawa da ba ka ce ga can gagawarsa kai shahada. Ya ce ku kawo min shi. An ɗauke shi sai ruwa yar. Annabi ya ce ku bar shi, ku bar shi. Ya bar gidan bai wankan janaba ba, mala'iku ne kimar wankan janaba. Yasa an ka duba Ali Imran, Allah ya jera aya 60 akan Uhudu. Daga shi yaƙi na uku shine Handak. Inda Allah ramma ya ja suratul Ahzab, wallahi mace sai ya ɗauka mu arna ne yanzu. Haka wajibi ne mu tare da manzon Allah, mu faɗakar da juna, mu yi kan mu faɗa, mu san cewa duniya fa ba wanda ya zo zai dawwama. Kullum za mu ga an ɗauko mutum akan makabar a makara dai an wuce ko to ba wanda fa ba zai wuce ta nan ba. Da haka mu tara hankalin mu godiya, kuma halinka shi zai bi ka. Ba haka ba ne? Aka ce kowanne mutum halinsa uku ne, a abokinsa uku ne. Abokinka na farko za ka yi tafiya sai ka ce da Allah wani raka ni, sai ce ina da uzuri kai haƙuri. Na biyu ya ce zan kai ka tasha, ɗaya kuma ya bi ka kuka tafa ka ce to haka lokacin mutuwa. Iyalan gida da muke ta ɗawainiya na a kansu, bakinsa a kawo ka zaure su fashe da kuka. Yan wanda zai ma rakiya tasha mu ne mai ma sallah mu kai ka makabarta mu dawo. Wanda za ku tafi da shi ba halinka sai ka gyara shi, ko ba haka ba ne? Allah ya raba mu da son zuciya. Yakin Handak fa kafiri 12,000. Wallahi musuluncin nan da ka gan shi a yau, Allah yana nuna maka gaskiyar musulunci. Qur'anin da ka gan shi a hannunmu da ka san duhu da rintsin da ya ratso ya zo nan, sai ka ce Allah mu yasa Ubangiji yake zuga kansa ai. Eh, to shine a lokacin wannan suka ce Madina sai ta koma toka. Hankali ya tashi, aka yi shawara, aka zo duk hanyar da za a shigo Madina aka yi rami, aka kewaye, al'amura suka faru. Kai da abiyarin caɓe ana sanyi irin funturu. Manzo Allah ya dawo fada sai na fila raka'a biyu. Yace sahabbai na, waye zai fi titunan nan gefe mun CID na arna, ya dawo ibani labari makocina ne a aljanna. Aka rasa mai motsawa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Tana ta Qur'ani ya faɗa mana ba, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala. Karshe dai ce maka me yasa haka ya faru? Wa zilzilu zilzalan shadida. Fitina ce ta girma. Annabi ya dafa kan Huzaifatul Yamani, ya ce kai je ka gano mana. Dole ya tashi. To shi ma an duba yaki, yaki ne mai cike da ban mamaki. Kuma ka tare duk ƙoƙarin nan nasu, duk wannan shidimar tasu, in sun abu Allah ba zai bari ba, sai ya ja musu kunne dan a seta wanda yanzu mun rasa seti. Yaƙi annabi ya tura su, sun je can wata karkara, wani mutum na kiwon dabbobi ya hange su, ya ce wa'yancan baƙi na sahabban annabi ne. Sai ce salamu alaikum, la ilaha illallah. Sai suka ce wannan haya ga mun zo karkara su za mu fara aiki, ba musulmi ba ne kawai dan ya kare kansa ne, ku taro mu fara ta kansa. Aka bi shi aka daddasa shi. Labari ya samu manzon Allah akan wannan da suka dawo ba su ga ushiriyar annabi ba.
Ƙara fito da Hausa.
Kar ka manta fa, a cikin waɗanda ituran nan akwai sayyidina Abubakar, wadda aka ce da za a tattara imanin al'umma, imaninsa sai ya rinjaye namu. A cikinsa akwai sayyidina Umar, wadda wallahi da Umar yau zai zo Zaria, shaidan yau ba zai zo Zaria ba. Kun ji fa? Akwai sayyidina Usman, wadda mala'ikun Allah na jin kunyarsa. Akwai kanin manzon Allah, sirkin manzon Allah. Tarabba sagina sirlan ya ariful kufra fala ajaban an kana baban li ilmihi da jibin raqiya sayyidina Aliyu. Amma manzon Allah ya ki sakin fuska. Aka ce ya aka haka ya faru? Suka ce Usama ne daddatsa yi. Yace ya Usama, aka taltahu ba da an kana la ilaha illallah, aka taltahu. Yace ya Rasulullahi, ya faɗe ta ne dan tsoron takobi. Yace ka tsaga zuciyarsa. Yace in mun je kiyama ya zaka yi da ita? Yace wallahi sai kama kuka. Yace ina ma ni yau arne ne zuwa ne yau da musulunta. Yau ga ma aikin mu zagin juna, mu an haɗa ana yakar mu, mu mun haɗu muna yakar juna.
Me mafita to? Kuma kowa ya yarda musulmi ne ba. Ka'abar mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, la ilaha illallah ɗaya, hajjin mu ɗaya, sallar mu biyar ɗaya, ba haka ba ne? Amma me hujja? An haɗa duniya tana yaƙar mu, gida na yaƙa mu, kuma kullum mu ce sai dai mu yaƙi juna, mu cire son zuciya. Allah ya ganar da mu. Yaƙin Handak yana da ban mamaki al'ummar Rasulullahi. To amma in mun shiga nan sai zance ya tsawo. Allah
قالوا ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
sai ku yi mar uzuri. A masa uzuri, dukkan mu fara ya gaya mu. Na ce ba komai. To su wannan dukkan mu tafi can sai mu ɗau lokaci mai yawa. Su ba su fara jihadin ba, mu'jiza za a gaya mana ta manzon Allah. Suka ce to ga mu ga su mun ja daga, ku zo mai addu'a. Qalu rabbana, suka ce ya Ubangijinmu.
أفرج علينا صبرا.
Allah ka zuba mana ruwan haƙuri.
وثبت أقدامنا.
Allah ka kafe diga-digan mu, ka ba gaza mana.
وانصرنا على القوم الكافرين.
Suka ce ya Allah ka taimake mu kan kafirai.
فهزموهم بإذن الله.
Allah ya ce ana yamutsawa ku sai nasara ta zo. Suka karya su, amma fa bi iznillah. Eh, komai bayewa sai Allah ya yi shi. To mu je.
وقتل داود جالوت.
Allah ya ce ashe su musulmi ga su ‘yan kaɗan amma da bazansa suke rawa. A to cikinsu akwai Annabi Dauda, ya dai bai zama annabi ba, ba su san waye shi ba kenan. A gaban babansa Isha su 13 ne. To nan ma kiwon dabbobi ya fita, sai ya hange za a fita, kawai sai ya aje dabbobin ya bi su. A hanya ya ga zuwa wasu duwatsu ya iba ya zuba aljihu guda uku. Wani kaulin ma ce kiran Dauda suka yi, kuzuni ya Dauda, kuzuni kuzuni, ya iba. Yadda aka zo ana fafatawa, ya ɗauko dutsen ya ce bismillahi, da sunan Ubangijin Ibrahima, sai ya jefa dutse. Shi ne Allah ya ce ku zo ku ga mamaki, wa qatala Dauda Jalut. Annabi Dauda ya kashe shugaba. To shi kuma yake yana da ka'ida. Yanzu duk Najeriya ana so a canja mulki, wa ake wa juyin mulki? Ba mutum ɗaya ba, kuma da an yi kenan ta canzu. To shugabanci haka yake. Saboda haka an ci nasara. A kissa da tarihi aka ce ɗalutan nan da ya zama shugaba sai ya ce Dauda na ɗau ƴata na baka, kuma na raba mulki gida biyu, rabi naka ne. To akwai a tashi shugaba sai ya mutu. Allah ya ce wa atela
وآتاه الله الملك.
Sai muka bi Annabi Dauda mulki.
والحكمة.
Annabin ya mutu, Annabi Dauda Allah ya ce kai ne kuma annabi. A kansa Allah ya fara haɗa abu biyu guri ɗaya. Annabi Dauda shine annabi, shine mai mulki. Shi yasa Qur'ani yake ce mana wa shaddadana mulkahu. An ce in Annabi Dauda ya zauna a fada, mutum 30,000 yake gadinsa. Alƙali ne kuma ga adalci ga shari'a. Mun ji manzo Allah ya faɗa hadisi ba, mafificin azumi azumin Annabi Dauda. Eh, azumin tadawwi yake nufi. Mafificiyar sallah sallar Annabi Dauda, sallar nafila. Saboda shi Annabi Dauda har ya bar duniya fashi daidai iki. In ya azumi yau, gobe zai sha ruwa. Jibin azumi gata zai sha ruwa har ya bar duniya. Mun ne daga Ramadana he Ramadana ko in ya zo ma mu kama zagin juna. Annabi Dauda kuma duk dare zai raba hibi, rabi bacci rabi sallah. Duk nan akwai tarbiyyar da ake so a ba mu ko? Ai manzo Allah ya ce wa ma'aiki qumil layla illa qalila. Ko kamar mu yanzu mun ce dare mahutar bawa, wani shafa'i da wuturan ma baya yi, ko ba haka ba ne? Annabi Dauda kuma an ce Allah ya bashi a mulkinsa ‘ya'ya guda 19, wadda muka fi sani Annabi Suleiman da nassin Alqur'ani. Allah ne ce wa wahabna li Dauda Suleiman ni'mal abdu innahu awwab. Yanzu ko kai babanka ya duba kai ce kaiwa ne na yi sa'ar aihuwa alma albarka, ai an gida ce. To Allah ne yake cewa Annabi Suleiman ni'mal abdu innahu awwab. Allah ba mu albarkacin su. An ce shi Annabi Dauda ma kwana 7 ɗin nan ya raba ta dai a rayuwarsa, kamar yadda ake so mu ma mu san girman lokaci. Yau zai kwalliya ya zauna cikin iyalansa, ya ji matsalolin su, ji nasu, ya musu kwalliya su gani, kila ma a canja abinci, abin da ba ma iya yi ko kai za ka zauna a gida ma sai ka ki kwalliya. A haka muke mana. Ya koyi wani da ya shara suna son ado, ka feshe kai ma ka sa turare. To sannan an ce gobe kuma Annabi Dauda Zai tafi wajen sana'a ne, wa allamnahu sun'atul lubus, makeri ne. Yadda muke sarrafa ƙasa mu kwaɓa ta, shi haka yake dutse da ƙarfi. Wata ranar kuma ya buɗe kotu, za a zo a yi mutane hukunci na gaskiya. Wata ranar kuma ya ware ta ganawa da Allah. An ce a gidansa ma gefen fadarsa aka mara masallaci, ya ce sunansa Baitul Bukai. Wallahi azim, aka ce inda yake tada nafila, in yi sujjada hawaye na kwarara, sai da tsuro ya cika gurin. La ilaha illallah. Mu karanta tarihin manzo Allah ba he da azumi muke tarawihi ba. Ai manzo Allah ita ce kiyamul layl har ban duniya. Kullun raka'a 13. In ya ce Allahu akbar sai a awa 2 a tsaye, in an ruku'u awa guda, in an sujjada awa 2, sallallahu alaihi wasallam. Aljanna ba ta rago bace ba. Me yasa kaga Allah na zuga ta? Aikin me zai baka aljanna? Amma sai ce jaza'an bima kanu ya amaluna ni'ma ajrul amilina. Ai annabi ya zo ƙofa aljanna ya tsaya ya ce Allah ya ce ba mu shiga haidar rahamarsa. Ko kai ce ko ni. Saboda abin da ke aljanna ba zai dan adam bai sai gano ba, sai dai kwatance kawai ake ma. Allah ya ce na tanadi abin da ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala kadara ala qalbin basharin qaddu. Amma aljanna ba ta kwatantuwa ƴan uwa. Allah sa da rabon mu a farkon shiga. Allah sa ba za mu shiga wuta ba, za mu ganta ba. Annabi Dauda an ce gashi da muryar karatu, shine Allah ya hore ma duwatsu su taya shi da tsuntsaye. Kai ko kogi na gudu, sai ya zo bakin kogin ya yi alwala ya fara karatu, ruwan ya daina gudu sai ya ji muryar Dauda. Ya sa wani sahabin annabi Allah ya mar baiwa, annabi ji hera kiyamul laili. Abu Musa al-Ash'ari ce kai kan an baka mazamir min mazamir ali Dawud. Allah ya ba mu albarkacin su.
وعلمه مما يشاء.
To shikenan, Allah ya ce annabi Dauda mun sanar da shi abin da muka so, in ji Allah.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض.
Allahu akbar. Allah ya ce mu kwantar da hankalinmu, ba dan Allah na kare mu ba sharrin da kafirai ke nufi da mu na waje ne ko na ina ne, duk sati sukan mitin saboda mu. Kaga mu ku ba mu da komai sai Allah, ba mu kuma da tsarin tunanin wani. Ma'ana dai ba dan Allah na kare sharrin kafirai akan mummunai ba,
لفسدت الأرض.
Da ƙasa ta lalace. Maimaita ayan nan.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض.
Wasu malamai suka ce dafa'ullahi nasa ba'aruhum bi ba'arin haka ne, tunda wata ayar ma ta faɗa walaula dafa'ullahi nasa ba'aruhum bi ba'arin lahudimat sawami'u wa biya'un wa salawatu wa masajidu. Amma suka ce fassarar ayan nan maimaita mu ji.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض.
Ana nufin shugabanci shine dafa'ullahi nasa ba'aruhum. Dan ba dan da shugabanci ba, in ka aje mota sai wani ya zo ya mata ki ka taho ta ce wace kai na ta zama taka to kwaci yi ka aje keken ka wani ya ɗauka ko mashin, wani ya shiga gida ya ce gidansa ne, matarka matarsa ce. Amma saboda shugabanci da Allah ya tsayar, ko ya gwada ƙarshe sai ya zo ya faɗi ci ƙasa. Ko aka ce wannan ayar tana maimaita mu ji.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض.
Aka ce ana nufin bayan Allah da ke cikin al'umma. Akwai yanzu mutum ɗaya a dalilin sa ya Zariya ta zauna lafiya. Yasa in mutum ya zo mutuwa kaji ana Allahumma la taftina ba'dahu, saboda ya kare fitintunu, yana mutuwa sai fitina ta shigo gari. Bawan Allah ne ɗaya tak dalilin sa duk layin na a zauna lafiya. Makota su i fitina ta taho gari, Allah sai ya hana dan shi. Manzo Allah yana gaya mana akwai mutanen kirki a ciki. Yasa in gari ya waye aka ce in zaka fita kyautata niyyarka ka girmama kowa. Wani da dama in ya fita annabi ya ce kan ya zo ya zama mutumin kirki saboda mu'amalarsa da mutane. Da anna dina al-mu'amala. Wani in ya fita kan ya dawo ina ya tsorata wancan, ya bula wancan ƙasa, ya cutar da wani, shike nan kan ya da ya zama dan wuta. Yasa annabi yake cewa rubba asha asa agabara madfu'un bil abwa'i law aqsama ala Allah la abara. In kaga babba girmama shi, in kaga na ƙasa yi tausayin sa. Ba kamar mu yanzu kaga an saurara ma sai an ga lalle in an taba ka ba za a zauna lafiya ba. Aiki muke da zahiri ko? Maza Allah ya ce da yawa za a ga mutum cikin kura ma wanda da manya na taro ya zo gun a hana shi, amma irin sa ko da in yi rantsuwa sai Allah ya kawo da rantsuwarsa.
Saboda matsayinsa a gurin Allah. Maimaita ayan nan dai Allah.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض.
Wasu ma malamai suka ce abin da kawai muke nufin junanmu da hima take nufi. Wancan baya son wancan da alheri, wancan ma haka. Ba haka muke ba? Kana sa kyakkyawar riga ka daina su ce gara haka. Eh, jarin ka ikare su ce gara haka. Ka rabu da gidanka su munna. Ku rabu da matarka su munna. Direba ne kai kana dan tuka mota a ƙwace su ta ce wa yayi hankali yanzu. Kowa baya san alheri ga dan uwansa? Allah ce to wannan ba dan baya yiwuwa ba.
لفسدت الأرض.
Da gaba ɗaya rayuwar ta lalace.
ولكن الله ذو فضل على العالمين.
To Allah mai yawan baiwa ne ga talikai.
تلك آيات الله.
To sai aka yi waiwaye. Tilka ismul ishara ne, malamai suka ce na farkon sura ne ko na wannan kissa muhimmiya da aka karanto mana abin da ta kunsa. Allah ya ce dai a gurje wannan abin da muke karanta ƴan uwa ba tatsuniya ba ce. Ayatullahi, ayoyi ne na Allah.
نتلوها عليك بالحق.
Muke karanto su da gaskiya gare ka ya Rasulullah.
وإنك لمن المرسلين.
In mun duba Alqur'ani wani wa aka ce Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina. Nan kuma sai aka ce wa innaka laminal mursalina ya Rasulullah. Eh, to mu shiga izin.
تلك الرسل.
Allah ya ce dukkan annabawan an haɗa su buɗe za a nuna mana su yanzu. Ka san Ubangiji mai hikima. A daren duk duniya aka ce akwai Lailatul Qadr ya kowanne. A wuni ga wunin Arfa ko? A ruwa ba irin Zanza. Haka yi ta nuna a tsuntsaye wane ne, a bishiyoyi wanne ne, a taurari wance ce. Ba haka ba ne? To mu ma an ka zo garin kuma ko layin ku sai ga wani ya wani kuɗi, wani ya wani lafiya, wani ya wani hankali, wani ya wani karatu, wani ya wani baiwa, wani ya wani wauta. Ga mu nan dai. In kana so ka gode wa Allah, duba waɗanda ka fi. Amma in dai za ka duba wanda suka fi ka, ba za ka shirya da Allah ba. Amma in mutum 10 sun fi ka, kana waiwayawa sai ka kai kuma ka fi 100. To sai ka gode wa Allah, ka samu kyakkyawar alaka. To shi ce annabawa ma bai yi su gaba ɗaya kansa ɗaya ba. Annabta ɗaya ɗaya ce. Amma wala kada faddalna ba alan nabiyina ala ba wa atina Dawuda zabura. Sai ce tilkar rusulu, waɗancan manzanni gaba ɗayan su nawa.
فضلنا بعضهم على بعض.
Na fifita wani akan wani.
منهم من كلم الله.
Daga cikinsu akwai wanda ne zance da shi ba wasiɗa.
ورفع بعضهم درجات.
To wannan aya ta ƙunshi abu da yawa fa. Ta aka yi tilkar rusulu, an kama sunan wani a cikinsu? Faddalna ba'arahum ala ba'arin, an kama suna? Minhum man kallama Allah, an kama suna? Wa rafa'a ba'arahum, har yanzu ba suna. Amma za mu ji an ambaci Annabi Isa, an kama sunansa. Me yasa? Ai ma yana cikin tilkar rusulu. Amma gaba ya kace wa atina Isa ibn Maryam al bayyina. To dole he da bayani kenan. Amma da aka ce minhum man kallama Allah, nan malamai suka ce ya fito a fili da mirin, tunda Allah ya ce yayi zance da Annabi Musa. Akwai inda ya Qur'ani da zai mana zancen annaba guda 25 ya ƙirga yayi shiru. To akwai inda ya faɗi 12 gu ɗaya. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa kallama Allah Musa takaliman wa atina Dawuda zabura. Minhum man wa rusulan man qasasa ko wa minhum man lam naqasas alayhi wa kallama Allah Musa takliman. Nan ma an ce ba hohe yana sako sai ka ji ya ce Musa kallamu, ayar Allah, Musa zancen Allah. A dai Musa wadda Allah ya zance da shi, tunda aya ta ce takaliman. Ai Qur'ani ne aka ce kalamullah, zancen Allah. Annabi Musa wadda Allah ya zance da shi. To nan mun ji 12 ko? A wata sura kuma Allah ya ƙirga mana annabawa, ma'ana Annabi Musa ya zance da Allah, minhum man kallama Allah nake nema. To amma ba shi kaɗai ba ne ai. Ga Rasulullahi In an ce Annabi Musa, ai abun annabi ai dan aike ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi a nan duniya aka yi zance da shi. Manzo Allah ko da zaka ɗauki Isra'i ya ihe ka karatu. Da ya bar Maka aka je Baitul Maqdis, aka yi sama, aka wuce saman nan bakwai, aka ɗau hijabi, aka yi gaba. Manzo Allah ce ba a dawo da ni ba sai.
Sai da aka yi sama da ni shekara tafiya ta shekara 300,000. To in an faɗi wannan martabobi na Isra'i da halin da aka shiga, da annabi ce kai sai da aka kai ni fadar Allah bisa da unsi, na ga wata koriyar shimfiɗa, ya ce a gurin na riƙa jin ƙaran alƙalama masu rubutu ikon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma a nan mun ji 12, to Qur'ani ya zo da 25. In mun duba suratul An'ami, Allah ya ce wa tilka hujjatuna arama, ko za ta zo? Atainaha Ibrahim.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Mu je dai, mu je.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Amin.
وكذلك نجزي المحسنين.
Amin, amin, amin.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Amin.
كل من الصالحين.
Amin, amin.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Amin.
وكلا فضلنا على العالمين.
Ya isa. A nan Allah ya ƙirga mana annaba guda 18, sai ya fara da Khalilur Rahman, badaɗayin Allah. Dan malamai suka ce an ce wa rafa'a ba'arahu, to da an ambaci annabi sai Annabi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim za mu ji Allah na cewa annaba fattabi millata Ibrahim. Aka ce saboda da'awar su ta zo tsarin su kala ɗaya. Annabi Ibrahim ya yi jayayya da sarakunan zamaninsa, haka manzan Allah. Annabi Ibrahim ya yi fama da talakawa gama gari. Za mu yi ta gani yasa ana maka ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajati man nasha. Allah ya ce muna ɗaukaka daraja wanda muka ga dama. Inna rabbaka hakimun alim. Sai ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Annabi Ibrahim mun bahi da Ishaqa, mun bahi jika Yaqub. Kullan hadaina, mun shirye su ga shari'ar Annabi Ibrahim. Wa Nuhan, annabi Nuhu ma hadaina min qablu, mun shirye shi tun kafin zuwan Ibrahima. Malamai suka ce Allah ne yake ƙirga ni'imar Annabi Ibrahim, sai aka sako annabi Nuhu. Aka ce eh, ko yanzu mutum biyu ka kasa su, wannan da ka gani sai ka ce wai wannan ai dan babban bawan Allah ne, kakansa mutumin kirki, babansa mutumin kirki, ai wannan ma sha Allahu ma bai kai ga babansa ma kaza da kaza ba. Sai ka ga wani can kuma gashi ma sha Allah yana abin kirki, sai ka ce kai ai wancan ko, sai aka ce wancan ai taimakon Allah ne ya hau kan bawan Allah nan, babansa dan giya ne, har ibar duniya kullum yana gun caca, ba a ma taɓa ganin sa a sallar jam'i ba. Yaya? Ai kaga wancan yabo aka yi mar domin an ziga usulinsa. Saboda haka Annabi Ibrahim ana nuna mana asalin da ya taho, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za mu jiya nasabar manzo Allah take nan gaba. To shine Ubangiji shi wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Haruna. Na an hada su ne ba dan wai sun yi zamani go ɗaya ba. Ai za mu ji an ce wa Ayyuba wa Yusuf, ai ba su yi a zamani ba. Aka ce amma in ana neman ashada'idu al-mihani wal balaya, an kaga annabi Ayyuba ai an gama fitintunin rayuwa. Dama annaba ashaddal balaya al-anbiya. To sai aka haɗo shi da Yusuf saboda annaba Yusuf ma mutum ne da ya haɗu da ashada'idu kuma ya haƙuri har ya kai abin da ya kai. Sai aka zo aka ci kuma Musa da Harun saboda yawan mu'ujizozi da aka ba su. Sai aka ce wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyas. Nan kuma an shigo ɓangaren zuhudu. Sai aka ce wa Isma'il. Aka ce a'a, ya ana ambatan Annabi Ibrahim ba a kawo Isma'il ba ne yanzu? Aka ce ai an gangaro jerin ne za a gangara fadar manzan Allah, saboda ai annabi an same shi ne ta Isma'ilu, domin shi annabi Ibrahim ya zo ya ajiye a Maka, aka samu wannan yanayi har manzo Allah ke cewa inna Allah hastafa Kinanata min waladi Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa Banu Hashim min Quraishin, wastafani min Banu Hashim, sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan annabawa dai duka mun ji can 12, Nan 18 duka ana tattara mana da za a nuna mana muhimmancin su. To amma na yi alkawari, na ce malam in yi aya 10 zai tsaya, kuma ya yi aya 10. Shi ko alkawari abin tambaya ne, kuma ya gaya man larurarsa, to zai dakata ana a yi haƙuri na hannun shiga aya ta 11. Duk da dama na gaya muku mai ta yi har gari ya waye fa ba shi ake nema ba. A yi haƙuri, albarka muke nema. Allah kuma ya mana albarka. Kuma haƙƙin ba na ne ni kaɗai ba. Dan jiya mun yi karatu a can wani gari, mun ja Suratul Qasas. Da muka gama ma alarammomi ne suka zo, dama ina tare da wa'yansu suka yi ta kwada tilawa har gari ya waye. To saboda haka nan zan taka birki, zan yi wasu 'yan nasihohi kaɗan, kuma za mu yi addu'a. Kowa dai an ce addu'a ya san muhimmancinta. Karatu za ka iya manta shi, amma addu'a tana tafiya ta samu na kabari, balle kai da kake da rai, ta amfane ka, ta amfani 'ya'yanka, matanka, kuma da duk ba dai wanda aka halatto a ciki. Eh, addu'ar na fi so ma na yi fiye da komai yanzu, saboda na ga mutane sun ɗan gajiya, wannan ya tashi, wannan ya tashi. Da haka a yi haƙuri a buɗe hannu mai addu'ar tukunna. Ƙarfe nawa yanzu? 1 saura minti 10. Jiya ma mun tashi ƙarfe 1 da wani abu, sai dai jiya mun fi fara da wuri. To a buɗe hannu, a buɗe hannu. Farko muna gode wa Allah, muna godiya ga manzon Allah, muna godiya ga iyayenmu. Sannan karatun da muka yi, muka yi laifi don ƙarancin ilimi, Allah ya mana afuwa. Wadda muka faɗa dai Allah ya ba mu ladan saurare. Hane-hane Allah samu hannu, umarni Allah samu bi, Allah sa nan 'yan aljanna ne muka haɗu. Allah ya raba mu da wuta da halin 'yan wuta. Allah ya riko da hannunmu. Allah ya tsaya mana. Allah ya ba mu istiqama, sallah cikin jam'i da nafulfuli da yi wa annabi salati. Allah ya karɓi tubanmu. Iyayenmu Allah ka musu rahama, ka ji kansu, ka yafe musu, da malamanmu da shehunanmu. Sannan musulmi halin da muke ciki Allah ka yaye mana. Allah ya ba mu haɗin kai da fahimtar juna. Allah ya ganar da mu ilimi mai amfani. Allah ya ba mu takawa da ikilasi. Allah ya raba mu da nafaka da riya. Kowa ya buɗe hannunsa. Muna matafiya, Allah yana amsa addu'ar matafiyi. Allah ya amsa addu'a. Wannan zama, wannan bawan Allah masoyinmu ne, masoyin annabi. Ya zo ya hassasa wannan zama, ka duba nisan da muke je cicciɓo mu. To Ubangiji Allah ka raya gidansa, ka raya mar zuriyarsa, ka raya mar iyalansa, ka raya mar mu'amalarsa, ka raba shi da fitina. Ka wannan nan Allah sa haddarar salam. Allah ka faranta masa, Allah ka saka masa da alkhairi. An daɗe ana wannan abu, Allah sa rayuwar mu ta tsawo a daɗe ana yi. Annabi ya ce khairun nas man ɗala umruhu wa hasuna amala. Ko duba liman ɗala umruhu. To Allah ya tsawaita ran mu cikin alkhairi. Ubangiji Allah, Allah ya Allah muna roƙonka. Allah ka gafarta zunubanmu. Allah ka yi mana afuwa. Allah ya cika zuciyarmu da san annabi da bin sunnar annabi. Allah sa mu gan shi ya kazatan wa manaman. Dukkan mu nan a bana muna kai kukanmu ga Allah, da wanda ya je da wanda bai taɓa zuwa ba. Allah ka buɗa mana ƙofar rahama. Kai ne musabbibil asbab. Allah ka kai mu Ka'aba Baitul Atiki da kabarin Rasulullahi. Allah ya sa mu gan mu a bakin alkausara, mu sha mu koshi, bai wasu ma su sha. Allah sa su raɗi mu wuce shi kamar walkiya. Allah ka datar da mu. Duk mai buƙata nan sai ya kudure. Wanda a nan yake son jari babu, Allah ka yi masa. Wanda ake bin sa bashi, Allah ka biya mar. Wanda yake gidan haya, Allah ka bashi na kansa yalwacacce. Mai son abin hawa, Allah ka bashi. Mai neman ilimi, Allah ka bashi. Mai son lafiya, Allah ka bashi. Mai son sutura, Allah ka yi masa. Wanda aurarwa zai, Allah ya bashi yanda zai yi. Yan matan, Allah kawo mazaje na gari. Zawara, Allah ya kawo mazaje na gari. Masu juna, Allah ka sauke su lafiya. Samari, Allah ya kawo abin auren, Allah ya ba su mummunai. Fitintinin nan Allah ka kore mana su. Kasar ma Allah zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu koshin lafiya. Ka raya mu rayuwa mai albarka. Ya Allah ya raba mu da dariyar makiya. Allah ya raba mu da dariyar makiya. Allah ka taimaki wannan rayuwa tamu. Allah ka raya makarantar mu, ka raya gidajen mu, masoyan mu duk inda suke Allah ka biya bukatunsu. Mu Allah ya biya bukatunmu. Ko wani bawan Allah ya samu matsala shi da dan uwansa, Allah ya sulhunta su, Allah ya daidaita su. Akwai wani shi ma haɗu da jarrabawa a wani gida da yake zaune, Allah ka yaye masa, Allah ka taimake shi. Akwai wasu bawan Allah ɗazu suka zo da mala, suka ce su 'yan kasuwa ne suna buƙatar addu'a. To ga addu'a zami, Taimake su. Allah ka raya kasuwancinsu, ka bunƙasa arzikinsu. Abin da suke nema Allah ka fi mu sani, Allah ka yi musu. Addu'ar da za mu yi a nan da wanda za mu yi a gida, Allah ka sa duk su shiga ciki. Shi ma malam Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkan wanda ya jingino bukatarsa Allah ka biya. Akwai wani shi ma bawan Allah a nan yake, shi ma muna zama a cikin gidan ya zo ya ce yana bara addu'a. Allah kai ne mai biyan buƙata, Allah ka biya mar bukatarsa. Kowa ya sa niyyarsa akan haka. Wannan gari Allah ya kawo alheri a garin, da shugabannin garin, da malaman garin, da 'yan kasuwar garin. Allah ya kawo ɗauki da agaji. Allah ya taimaki arewan Najeriya da Najeriya gaba ɗaya da musulmin duniya duka. Allah ka lamunce mana alfarmar manzon Allah. Allah ga bayinka raunana mun tattaru, ƙofar ka tana buɗe ga mai tambaya. Addu'ar nan mun yi, mun yi, ka karɓa. Yanzu ma Allah ka amsa mana. Allah ka amsa mana. Kowa ya sa niyyarsa amma ta alkhairi. Wannan bawan Allah, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka sa masa albarka a dukiyarsa. Mu ma Allah ka sa mana albarka a jinmu, a ganinmu, a abincinmu, a ruwan shanmu. Dan ita albarka ita ce fa rayuwa. Allah ka mana albarka. Allah ka wa ƴaƴanmu albarka. Allah ka wa matanmu albarka. Allah ka albarkaci rayuwarmu. Allah ya sa mu dace. Allahumma anta hayyun qayyumun la ta'khudhuka sunnatun wala nawmun. Ana abduka faqirun waqifun min babika wa babuka maftuhun lis-sa'ilin. Fala tatrudna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nahnu bayna yadayka wa la tu'azzibna bi narika ya rabbal alamin. Ya giyasal mustaghithina wa ya sarikal mustasrikhin wa ya mufarrij karbal makarubin. Qad tara makanana wa ta'lamu halana fala yakhfa alayka shay'un min umurina ya rabbal alamin. Allahumma ajirna minan nar wa min azabin nar wa min amalin yuqarribuna minan nar. Tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma a'izzna bit ta'a wa la tuzillna bil ma'asiyah. Allahumma la turuddana ka'ibin. Allahumma la takilna ila anfusina tarfata ainin wala aqalla min zalik. Allahumma ajib du'aana bijahi habibika Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa bi hurmatil Qur'anil azim wa bi haqqi asma'ikal husna ma alimtu minha wa ma lam na'lam. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahim al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbiru al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru al-ghaffaru al-qahharu al-wahhabu ar-razzaqu al-fattahu al-alimu al-qabidu al-basitu al-khafidu ar-rafi'u al-mu'izzu al-muzillu as-sami'u al-basiru al-hakamu al-adlu al-latifu al-kabiru al-azimu al-ghafuru ash-shakuru al-aliyyu al-kabiru al-hafizu al-muqitu al-hasibu al-jalilu al-karimu ar-raqibu al-mujibu al-wasi'u al-hakimu al-wadudu al-majidu al-ba'isu ash-shahidu al-haqqu al-wakilu al-qawiyyu al-matinu al-waliyyu al-hamidu al-muhsi al-mubdi'u al-mu'idu al-muhyi al-mumitu al-hayyu al-qayyumu al-wajidu al-majidu al-wahidu al-ahadu as-samadu al-qadiru al-muqtadiru al-muqaddimu al-muwakkiru al-awwalu al-akhiru az-zahiru al-batinu al-wali al-muta'ali al-barru at-tawwabu al-muntaqimu al-afuwu ar-ra'ufu malikul mulki zul jalali wal ikram al-muqsitu al-jami'u al-ganiyyu al-mughni al-mu'ti al-mani'u ad-darru an-nafi'u an-nuru al-hadi al-badi'u al-baqi al-warisu ar-rashidu as-sabur ya rabbal alamin. Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allahumma inna abidaka banu ibadika banu imaika nawasina biyadika madi fina hukmuka adlun fina qada'uka. Nas'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmil ghaibi indaka an taj'ala al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma inna nas'aluka al-janna. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma inna na'udhu bika minan nari. Allahumma inna na'udhu bika min hali ahli an-nari. Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannam wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqri. Allahumma inna na'udhu bika min azabil qabri.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم يا من يكتفي عن خلقه جميعا ولا يكتفي عنه أحد من خلقه جميعا، يا أحد من لا آخر له، انقطاع الرجاء إلا منك، وخابت الآمال إلا فيك، والسطرق إلا إليك. يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما يريد. أسألك بنور وجهك الكريم الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة وعلما. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم بنورك اهتديت، وبفضلك استغنيت، وبنعمتك أصبحت وأمسيت. هذه ذنوبي بين يديك، أستغفرك وأتوب إليك. يا كثير الخير يا دائم المعروف، يا كثير الخير يا دائم المعروف، يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، ويا سامع الأصوات، ويا مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، أكفنا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي، وتجمع بها أمري، وتلم بها شأسي، وتصلح بها غائبي، وترفع بها شاهدي، وتزكي بها عملي، وتلهمني بها رشدي، وترد بها غربتي، وتعصمنا بها من كل سوء. اللهم إنا نسألك فوزا عند القضاء، وعيش السعداء، ونصر على الأعداء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك وبنور قدسك وبركات طهارتك وعظمة جلالك من كل طارق إلا طارقا يطرق بخير. اللهم أنت غياثي فبك أغوث، وأنت إياذي فبك أعوذ، وأنت ملاذي فبك ألوذ. يا من ذلل له رقاب الجبابرة وقرع له مقاعد الفراعنة، أجرنا من خزي عقوبتك، وحفظنا في ليلي ونهاري ونومي وقراري. لا إله إلا أنت، تعظيما لوجهك وتكريما لسبحات عرشك، فصرف عنا شر عبادك واجعلنا في حفظ عنايتك وسرادقة حفظك، وعد علي بخير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من كل جبار عنيد وشيطان مريد ومن شر قضاء السوء ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم، اللهم إنا نسألك بفضل بسم الله الرحمن الرحيم، وبحق بسم الله الرحمن الرحيم، وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارفع قدرنا ويسر أمرنا، ويسر أمرنا، واشرح صدورنا، وجبر كسرنا، وجبر كسرنا، وغني فقرنا، وأعدل أمورنا بفضلك وإحسانك، بفضلك وإحسانك. يا من هو كاف عين صاد وحا ميم عين سين كاف ألف لام ميم صاد ألف لام را حا ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. بسر الهيبة والقدرة والجبروت والعظمة، اجعلنا من عبادك الصالحين، اجعلنا من عبادك الصالحين وأهل طاعتك المهيبين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. اللهم، اللهم سخر لنا مطلوبنا بحق سر الفاتحة وبحق عزتك وعظمتك وبحق جلالك وجمالك وبحق أهل السماوات والأرض وبحق جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله تعالى عليهم أجمعين. يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اجمع بيني وبين حاجتنا كما جمعت بين أسمائك وصفاتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم، اللهم أحرسنا بعينك التي لا تنام، واكفنا بركنك الذي لا ينام، وارحمنا يا الله، وارحمنا بقدرتك علينا لا نهلك وأنت رجاؤنا. اللهم فكم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك عندها شكري، وكم من بلية ابتليت بها علينا قل لك عندها صبري. فيا من قل عند نعمته شكري فلن يحرمنا.
ويا من قل عند بليته صبري فلن يكذلنا، ويا من رآنا على الكدايا فلن يفرحنا. أسألك أن تصلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أئني على ديني بالدنيا وعلى آخرتي بالتقوى، وحفظنا فيما جبت عنه، ولا تكلنا إلى نفسي فيما حضرته. يا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرة، هب لي ما لا يضرك واغفر لي ما لا ينقصك. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا فرجا قريبا وصبرا جميلا، وأسألك العافية من كل بلية، وأسألك الدوام عافيتك، وأسألك الغنى عن الناس، وأسألك الصلاة من كل سوء. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدت.
To ‘yan uwa, wannan abu da ya tara mu a nan abu ne mai matuƙar mahimmanci, mai alkhairi. Babu abin da ya dace da ‘yan uwa irin a wannan rana ko a wani lokaci mutum ya tashi ya tafi wani waje da ake faɗan mahimmanci da daraja ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wannan alkhairi ne. Duk mutumin da ya samu kansa a haka kamata ya wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Kuma ita wannan rayuwa tamu ba wata rayuwa ce mai tsayi ba, amma dai a yadda take ɗin nan haka za mu rayu muna son annabi, muna yi masa salati. Dan wajibi ne mu so annabi, mu so ahalinsa, kuma mu masa salati. Allah ta'ala ya aiko mana manzon Allah ba dan komai ba. Allah ke cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ma aiko shi ne dan ya zamanto rahama da dukkan abin da aka halitta. Ƙasa kanta rahama ce zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dabbobi da tsuntsaye da itace. Akwai itacen da annabi yake hawa kansa yana yin huɗuba, wani kututturen dabino. Lokacin da manzon Allah wata rana ya an kawo masa wani abu ya canja mumbari, aka ji wannan abin yana kuka, sai manzon Allah ya dafa kansa ya ba shi haƙuri. To kaga itace ma yana baƙin ciki saboda zai rabu da manzon Allah da yake taka kansa yana zama. ‘Yan uwa, wajibinmu ne mu so annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu so kuma ahalinsa. Dukkan wanda ya zamanto baya son manzon Allah, to wannan fa rayuwarsa tana cikin haɗari. Manzon Allah shine wanda Allah ya turo shi don a fitar da mutane daga cikin duhun da suke ciki. Dan da kafin ya zo duniya ta riga ta ɓaci, ba zaman lafiya, wannan ya yaƙi wannan, wanda ya fi wannan ƙarfi ya masa ƙwace. Idan mutum an masa haihuwa a gida, idan namiji ne to sai ya yi murna, idan mace ce sai je ya haƙa rami sai ya binne ta. Amma duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yaƙi irin wannan abubuwa, kowa ya zamanto zuciyarsa ta samu salama. Ya yarda annabi ne, ba wai wanda yake musulmi ba, wanda ma yake arne ne ya yarda manzon Allah annabi ne mai amana. Ko lokacin da suka takura masa, takurawa ta yawa, ya yi niyyar hijira zai bar wannan gari mai albarka na Makka, da yawa wasu amanoninsa suna wajensa sallallahu alaihi wasallam. Ya kira ɗan uwansa mai albarka Sayyidina Aliyu bin Abi Talib, ya ce wannan amana ta wane ce, wannan ta wane ce, wannan ta wane ce, in sun zo a ba su da safe ko in sun buƙata. Ba su yadda da shi ba, amma sun yadda shi mutum ne mai amana sallallahu alaihi wasallam. Kuma annaba Allah ya turo shi da abin da ya fi komai daɗi, shine alƙur'ani. Ƙarshen mu'ujiza ta annabi shine alƙur'ani. Idan ka duba annabawan Allah da yawa, wani annaban aka turo shi da wata mu'ujiza daban, wani annabin da wata mu'ujiza daban, amma shi manzon Allah sai aka haɗe masa dukkan mu'ujizozin da suke da shi shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ciki daga abubuwan da yake na mu'jizar manzon Allah, sai aka ba shi alƙur'ani. Idan abu ya faru a baya, su waɗanda suke da ilimi daga cikin waɗannan mutanen su ne Yahudawa, sai je su tambayi Laraba su ce to idan da har ya ce muku annabi ne, ku tambaye shi akan kaza, ai akwai annabin da ya taɓa wucewa.
Yaya yake ba ku labari? Shi yasa zaka ji Allah yake cewa suna yawan tambayarsa, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka ma za yunfiquna, yas'alunaka kaza, ga sunan ne da yawa a cikin Alqur'ani. Idan sun tambaye shi sai Allah ya ce ka faɗa musu ka ce kaza. To Alqur'ani shine mu'jizar da tafi komai. A cikin Alqur'ani ne Allah ya kai masa bayani wannan annabi da ya zo ga yanda suka yi da mutanensa. Farkon risala shine annabi Nuhu. Allah ya ce wala qad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Sai da ya samu shekara 1000 yana yin wa'azin, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Babu wanda suka yi imani da shi sai mutane yan kaɗan. To in banda Alqur'ani ba wanda zai gane. Sai Alqur'ani ne Allah sai wa manzansa bayani cewa ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Bayan annabin ya bar duniya, wani annabin ya zo, shi ma ga yanda aka yi da mutanensa, ga yanda aka yi. Shi yasa Alqur'ani shine kuma ake kira da suna shakaratu. Yanzu Qur'ani ni ne zan iya ɗauka in karanta, ina yi ina jin daɗi, na gaji, na zauna in huta. Da wani zai ɗauki Alqur'ani ya zo yana karantawa daidai inda na biya wajen, sai in ji kamar ba inda na karanta ba. To babu saboda Alqur'ani. Saboda haka ma za mu yi tawassali da shi tunda muna tare da arama, sai mana addu'a Allah sa Alqur'anin ya cece mu kafin malam din ya wannan ma albarkaci taron, ko ba haka ba? Eh, malam yi mana addu'a.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Allah ya saka da alheri.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Sallallahu alaihi wasallam.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Mu mun dogara ga Allah.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
Haka ne.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Mu ma mun dogara ga Allah.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين.
Kakan annabawa kenan.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah kai mu wannan ɗakin.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Gaskiya.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah tsare mu.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Amin arama.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah ya fi mana.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Amin.
وأرنا مناسكنا، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin arama.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Amin malam.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Amin bawa Allah ke.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناكم في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Bawan Allah kenan.
إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين.
Haka yake.
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني
‘Ya'ya masu albarka.
إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Addinin Islama kenan.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
Tambaya daga Allah.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا.
Allah ne ƙwaya ɗaya.
ونحن له مسلمون.
Mu ma duk mun yadda.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ba shakka.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا.
Subhanallah.
قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Bawan Allah kenan.
قالوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Qur'ani kenan. Amin arama.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن كنتم ولدا.
Allah tsare mu.
وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Na'am.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Na'am.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Dan adam
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Ayoyi biyu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Kiyama kenan.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Na'am. Gaskiya ne.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah tsare mu.
وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Haka ne. Wannan haka yake.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن يريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها مشكورا.
Allah sa mu ciki.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا.
Ba shakka.
وانظر كيف فضلنا بعضهم على بعض، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
Gaskiya ne.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه.
Shi kaɗai za a bauta.
وبالوالدين إحسانا.
A kyautata wa iyaye.
إما يبلغن عندك الكبر.
In sun girma.
أحدهما.
Ɗaya daga ciki.
أو كلاهما.
Ko su biyu.
فلا تقل لهما أف.
Kar a yi wauta.
ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
A riƙe musu addu'a.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة.
Amin.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Amin. Allah ji kan iyaye.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Mai wuya ke. Gaskiya ne.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Haramun ne.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Ya yi nisa.
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Gaskiya ne.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Ya zama abin zargi.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Aikin Allah.
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Gaskiya ne.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Laifi ne ba.
نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطئا كبيرا.
Gaskiya ne.
ولا تقربوا الزنا.
Allah tsare mu.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Na'am.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Gaskiya ne.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا بالعهد، وأوفوا بالعهد، إن العهد كان مسؤولا.
Abin tambaya.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم. ذلك خير وأحسن تأويلا.
Na'am.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Duk sai an tambaye.
ولا تمش في الأرض مرحا.
Subhanallah.
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Wane mutum?
ولذلك كان سيئة عند ربك مكروها.
Na'am.
ذلك بما أوحى إليك ربك من الحكمة.
Qur'ani.
ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Gaskiya ne.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا.
Subhanallah.
إنكم لتقولون قولا عظيما.
Magana ta girma.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Na'am.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Na'am.
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. صدق الله العظيم. خيركم